Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin Karuwar Dubai kashi na 22. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Da wannan suka mantar da junansu damuwarsu, suka shiga bathroom suka yi wanka. Suka zo suka shirya suka fita wani shopping mall. Suka je duk wata siyayyarsu ta Safuna ce da bebin da ke cikin Habi. Ita kam kallonsa kawai take. Ko da suka gama suka juya gida suna ta shagalinsu a falon. Yana ta kitsima mata irin daɗin da zai ji idan ya ga Safunansa. Wayarsa ce ta yi ringing, ya ɗauka yana murmushi. Ya kara a kunnensa ya ce, "Hello Dad." Zabura ya miƙe ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?" Jifa da wayar ya zube a gurin, jikinsa na rawa. Nufoshi ta yi da sauri ta zauna a gabansa, da rawar murya ta ce, "Waye ya mutu?" Ɗago ƙananan idanunsa ya yi da suka canza launi ya ce, "Mom ce ta yi accident, ta haɗu da matsalar spinal cord." Dafa kanta ta yi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya?" Share hawayensa ya ce, "Ban sani ba ni ma." Shiru ce ta ratsa, babu abin da kake ji sai shashshekar kukan Habi kawai da kake ji. Ɗago ta ya ce, "Me kike yi wa kuka?" Cikin kuka ta ce, "Ina tuna halin da mutum yake kasancewa idan ya rasa gaɓar da za ta yi motsi a jikinsa." Kwantar da ita yana murmushi ya ce, "Kar ki damu, kowane bawa baya wuce ƙaddararsa. Gobe za mu tafi, Dad ya ce akwai jirgin da zai tashi da kayansa gobe, sai mu bisa." Jinjina kai ta yi suka tashi suka shiga ɗaki suka kwanta. Kowa da abin da ke saƙawa a ransa har bacci ya ɗauke su. Tashin asuba jirgin sayi suka lula Naija, abbanta ne ya zo ya tare su. Tsoro ya kama shi ganin yadda ‘yar tasa ta rame sosai, shi ma Tahir ɗin duk ya zabge sai dogon hanci. Bai iya tambayar su ba har suka je gidan gwamnati yana riƙe da hannunta. Suka fara ratsa falon, gabanta sai faɗuwa yake. Da Bishira suka yi kicibis da tsohon cikinta, tana ganinta ta saki wani ihu ta runguma Habi tana cewa, "Allah dai ya biya, yayana sun ki Allah ya so, ka ce mun kusa cika fam da yara." Kunya ce ta sa Habi yin ƙasa, shi kuma yayyaƙe ya ce, "Ya jikin mom ɗin?" Taɓa baki ta ce, "Au, wai dama saboda matar nan ka ɗauko baiwa Allah ka wahal mana da bebi? Tana ciki tana kirɓar abin da ta shuka." Kallonta suka yi da rashin fahimta, ta nuna masa ɗakin ta ce, "Ka shiga ka ganta, tana ciki, ke kuma zo na raka ki ɓangaren ‘'yar uwarki, ki ga mugun abin da son zuciyar uwarta ya ja mata. Habi, ki gode wa Allah da kansa yake baki kariya." Bin bayan Bishira ta yi gabanta na faɗuwa suka shiga ɓangaren Saudat ɗin. Tana kwance saman kujera lulluɓe da wani mayafi suka ƙarasa. A razana Habi take kallonta ta ce, "Subhanallah, me haka?" Tsugunnawa ta yi, wani wari da ƙarni ya daki hancinta. Zuciyarta ta hautsina, ta toshe hancinta da sauri tana duban jikin Saudat da yake cike da wasu manya-manyan ƙuraje sai zubar da mugunya suke yi. Ta zabura ta miƙe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka Bishira? Me ya same ta haka? Me yasa ba a kai ta asibiti ba?" Numfashi Bishira ta sauke cikin kuka ta ce, "An yi maganin har an gaji. Watanni 8 kenan take fama da wannan ciwon. Satin kuɗai da tafiya su Mam da Anti Zara da Hajja Umma suka tafi wani ƙauye a Zuru, kwanan su 3 sannan suka dawo. Cikin daren Anti Zara ta tashi ta ɗora ruwa a saman gas, ta ɗauki ɓarjajjiyar maiwa ta zuba a ciki, ta kawo wani ruwan asiri ta zuba, ta je ta ba wa shanu suka shanye, ta koma ta kwanta. Tsakiyar talatainin dare gefen asuba, Saudat ta tashi ta ringa ihu, jikinta yana ƙaiƙayi. Ana haskawa aka ga wasu manyan ƙuraje ne suka feso a jikinta. Runguma Habib Bishira ta ce, da gari ya waye labari ya je wa Anti Zara, ta ringa ihu tana kururuwa. Wai ta manta ashe cewa aka yi ta kira ki ta tabbatar da dare ne a USA sannan ta yi, ita kuma ta manta ta yi amfani da darenmu na Neja. Habi, ke aka so a ɗora wannan mugun ciwon, baki ji ba baki gani ba. Kawai saboda jahilci da zalunci, ban san me kika taryewa bayan Allah nan ba. Hawaye ne ya ringa sintiri a fuskarta, ta sunkuya ta riƙe hannun Saudat ta buɗe idonta a hankali tana kallonta. Ita ma wasu hawaye na zuba a idonta. Ta buɗe baki da yake cike da ƙuraje ta ce, Kin ga yadda Allah ya da ni ko Anta Habibatullahi? Anti ta ja mu saboda Allah ba azzalumin sarki ba ne, gashi Mahafuz ya ce ba zai iya zama da ni ina wari ba. Har ma ya ƙara aure, sun tsallake sun bar ni shi da matarsa sun tafi yawon cin amarci. Kuka sosai Habi take yi na tausayin ‘yar uwarta da bata ji ba bata gani ba.
Laifin uwarta ya shafe ta. Saudat ta ƙara buɗe bakinta da yake buga wani uban wari ta ce, ashe dama mom da anti su ne suka mantar da ruhin Abba da ke ta tunanin ki tsawon shekaru, saboda kawai ba sa son ki bayyana a matsayin 'yar Abbanmu, ya kwanta ya mutu su ci gadon. Miƙewa Habi ta ce, Allah ya baki lafiya Saudat, bari na je na ga jikinmu. Fita suka yi zuciyar Habi a kare suka ci karo da Tahir ya fincike hannunta a fusace ce, mu je kawai ba sai kin je ba. Ta so tambayarsa ba'asi amma yanda ta ji yana huci ya sa ta jan bakinta ta yi shiru. Suka fita ya kira direba ya zo ya ja su zuwa gidansu da adda ta sa aka gyara musu. Suna tafe tana kwance a jikinsa yana share hawaye, zuciyarsa na ƙuna. Ya gama tsinkewa da lamarin mom ɗinsa. Mom ta yi nisa, ashe duk wahalar da yake sha da kuɗin da yake kashewa ita ta ƙulla komai, ita ce ta lalata masa gabansa saboda kawai ya hana sa farin ciki da iyalinsa. Shi kam me ya yi mata haka? Me Habi ta yi mata da suke burin nakasa ta? Ba shi da bai ba sa amsar tambayoyinsa, saboda haka suna shiga ya zube a falon yana huci. Jikinsa da bakinsa na wani tururin zafi saboda ran maza ya ɓaci. Ita kam lura da yanayinsa ya sa ta haurawa sama ta shiga ta yi wanka ta canza kayanta zuwa wasu marasa nauyi. Cikinta ya fito sosai da yake ba na fari ba ne. Ta sauko ƙasan ta zauna a kusa da shi ta shafo kansa ta ce, ka yi haƙuri don Allah, ko ma menene kaji? Kwantowa ya jikinta ya fashe da kuka ya ce, ashe mum ta san komai, ita ce ummul aba'izin faruwar komai da yake faruwa da mu. Su ne suka ɗora miki wannan faɗuwar gaban da ta ƙaran min da ke ta hana mu kwanciyar hankali. Ashe su ne suka kwantar min da gabana ya daina aiki. Habi, ashe ciwon da kike ce min Saudat tana fama da shi tsayin watanni, ki aka so a ɗora wa shi, Allah ya dawo musu da mugun nufinsu. Ashe a nufinta na ta sake ɗora miki ciwon da kika tashi daga shi ne. Ta je suka yi hatsari, munafukar yayar tasu Umma ta mutu. Mom ta samu wannan matsalar, ita kuma Anti Zara ta kareraye. Sake shigar da ita ya jikinsa ya ce, wallahi mom ta cuce mu, hatta zargin da nake miki ashe duk da sa hannunta na yi da na sanin mom, da ma ba ita ta haife mu. Rufe masa baki ta yi ta ce, a'a kar ka faɗa haka don Allah, komai ya yi farko fa yana da ƙarshe. Ya ma zo ƙarshen insha Allah, abin da aka yi a baya ba za a yi shi gaba ba. Lumshe idon sai ya shafa cikin ta ya ce, zan samu sauƙi insha Allah. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Amma dai yanzu za ki bar ni na faɗa wasu Abba matsalar mu ko? Rufe idon ta ta ce, ni dai kunya nake ji gaskiya. Bakinsa ya ɗora saman nata ya ce, ni kan bana jin kunyan neman lafiya. So nake da kin haihu na ƙara ɗora miki wani bebin. Hararsa ta yi shi ma ya harare ta suka yi dariya ya miƙe ya ce, kina wanka adda ta aiko mana da abinci, mu ci ki huta sai jibi ki je ku gaisa da su. Abinci ya ɗauko ya ajiye musu a gabansu, tuwon shinkafa ne miyar agushi. Ta ɗago ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, Allah sarki addana, ashe tana riƙe da abin da na ce mata ina so. Ƙasa ya da idansa yana jin dama mahaifiyarsa ce haka. Sun ci abincin sosai suna ta zuba santi, sauran ya ce ta ajiye ta ɗumama masa, ya fice saboda ya matsu ya ga Abba su zauna ya zayyane masa matsalarsa. Sannan ga shauƙin son ganin safunansa. Yana shiga gidan ita ya gani tana ta wasanta a saman lilo a harabar gidan, ya ƙarasa inda take. Ta ɗago ta kalle sa, ita a zatanta Mahfuz ne, ta rungume shi tana dariya. Shi ma dariyar yana ta juyawa da ita yana cilla ta yana cafewa. A haka Abba ya fito ya tarar da su, ya tsaya yana ta kallonsa. Yanda yake wasa da ‘yar tasa, soyayyarsa da yarinyar daban ce, dama a shi da gaske irin wannan yaran shiga rai ne gare su. Duba da yanda shi ma yake jin yarinyar a cikin ransa. Matsawa ya suka gaisa ya ce, ta riƙe ka ko sarkin surutu ba baki sai gwaranci. Murmushi ya ce, ai bakin ya kusa, idan ta yi ƙani za ta ware ni. Shiga suka yi ciki sun jima suna tattaunawa sosai ya sha faɗa yake cewa, akan me za ku yi shiru da matsala banda shirmanku? Ƙasa ya da kansa ya ce, wallahi Abba, malab ce ta hana ni faɗa, wai kunya take ji. Haushi ya cika Abba ya ce, shi ne kuma kai da ke juyin mace ne ka biye mata ko? Wayar sai ya ɗauka ya ce, dare ya yi yanzu, amma gobe ka fito da wuri sai mu je Billiri gurin malam, za a dace insha Allah. Da wannan suka fito ko da adda ba su gaisa ba, tana sama tana girki. Da ‘yarsa ya tafi, Habi ta gama aikinta ta haye sama ta kwanta ta ringa jiyo hayaniyarsa a falo. Bata fito ba har ya gama abin da zai yi, ya hauro saman ya tadda ta a kwance, ta miƙe da sauri tana murmushi ta ce, safuna ta.
Karɓar ta yi da sauri ta rungume ta tace, "Ina ta kewarki, ke baki tamu ba ko?" Daga kai yarinyar ta yi suka kalli juna suka yi dariya. Ya ce, "Dama ai abin da aka so kenan, kada ki shaƙu da mu ko? Kin zo kenan yarinya." Sosai suka shagala da yi wa ‘yarsu wasa sai da dare ya yi mata wanka suka kwanta bacci. Washe gari da asuba ya tashi ya yi wanka ya fice, ita ma ta yi sallah suka koma suka kwanta. 10 ta gama komai suka yi wanka suka karya. Tana so zuwa ta gano jikin mom, amma da ta kira shi wayarsa busy, dole ta haƙura ta zauna da ‘yarta wajen ƙarfe 9 na dare. Ya shigo bai je inda take ba sai da ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya canza kaya. Ya yi duk abin da malam kakan Habi ya bashi. Tun a ɓilliri ya fara jin sauyi a jikinsa, ya shiga ɗakin Habi suna kwance ita da Safuna. Ya janye Safuna a hankali ya kwantar da ita a gefe. Ya shige jikin matarsa yana jin wani yanayi da ya daɗe bai ji a jikinsa ba. Yanda ta ji yana shafa ta ɗin ne ya sa ta saurin buɗe idonta ta sauke shi a kansa. Ya ɗaga mata gira tana bin sa da kallo, shi kuma yana lashe ta. Tuni ya mantar da ita komai suka lula duniyar da suka daɗe ba su shiga ba. Ranar sun gurzu sun ƙwaƙuli juna kamar ba gobe. Ta ɗanɗana Habi saboda ta daɗe ba ta ji maza ba. Ƙarfe 2 daidai wayarsa ta buga, ya ɗauka ya kashe ba tare da ya duba mai kiran ba. Sake shigowar kiran ne ya sa shi ɗaga ta, ya ɗauki wayar tare da janye jikinsa daga na Habi ya kara a kunnensa. Kubura ce cikin kuka ta ce, "Ta mutu, yaya mom ta mutu, tana kiran sunan matarka, ka ƙi barinta ta zo su gana." Miƙewa jiki a sanye ce, "Da gaske ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ma tashi ta yi ta ce, "Waye ya rasu life?" Kamo ta ya rungume ta ya fashe da kuka ya ce, "Mom Habi, mom ɗina ce ta rasu." Kuka ta fashe da shi jikinta na rawa ta ce, "Ya Allah, ya Allah ka ji kan mom, wayyo Allah Tahir, shi kenan mom ta tafi ta bar mu." Hakanan suka ƙarasa kwanan nan da asusuba suka ɗunguma suka tafi gidan gwamnan ɗin. Suna shiga suka tarar da gidan a cike da 'yan uwa. Kubura ce ta kama hannunta suka shiga ɗakin da mom take kwanci. Suna shiga ta matsa da sauri ta buɗe fuskan mom ta faɗa jikinta ta fashe da kuka. Abubuwa da dama suka ringa dawo mata ta ce, "Allah ya ji kanki mom, Allah ya gafarta miki." Shigowar su dad ne ya sa Tahir ya janye ta daga jikin mom ɗin. Suka ɗauke ta suka sanya ta a makara aka fito da ita. Suka fice da ita zuwa harabar gidan aka yi mata sallah aka fice da ita gaba ɗaya. Haka suka yi ni a gidan suna karɓar gaisuwa, ita dai sulalewa ta ta tafi ɓangaren Saudat. Yau sai ta ga jikin da sauƙi tana zaune ita da mai kula da ita. Sai Abba da Adda suna ta yi mata sannu, Adda na shafa mata magani. Sannu ta yi mata ta zauna suka ci gaba da kula da ita har bayan magariba da Tahir ya sa a kira ta, ya ce ta zo su tafi. Kallonsa ta yi a mamakance ta ce, "Na ɗauka a nan za mu kwana." Girgiza mata kai ya ce, "Ba haka na tsara ba, ki zo kawai mu tafi." Ba za ta iya yi masa musu ba amma ƙwarai ba ta ji daɗi ba. Adda ce ta ce, "To dama zaman me zaki ke ma da ba cikakkiyar lafiya ba. Shi mamaci ai addu'a kawai yake buƙata." Da wannan kalaman suka tafi har suka je gida ba ta kula shi ba. Suna isa ta buɗe motar ta fita, shi ma ya shigo. A sama ya tarar da ita ta cire kayanta za ta shiga wanka, zama ya a gefen gadon yana kallonta. Har ta wuce shi ta je ta yi wanka ta fito ta fara shafa mai. Ya miƙe ya zagaya ta bayanta tare da tallafo ƙugunta ya kwantar da kansa a kafaɗarta, hawaye na bin kuncinsa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta shafo kansa ya ƙara shigewa jikinta ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, ki yafe wa mom ko ta samu salama cikin kabarinta. Habi, duk wani hali da rayuwarki ta shiga, mom tana da hannu a ciki. Ta roƙi Bishira ta roƙe ki ki yafe mata, ita kuma ta ce kunyarki take ji." Hannunta ta ɗora saman bakinsa tana hawaye tana girgiza masa kai ta ce, Ka daina roƙona don Allah, wallahi ni na yafe mata tun kafin ma wannan lokacin. Mom uwata ce kamar Adda, ba zan taɓa barinta da nauyin haƙƙina a kanta ba. Tahir ba ita ba, kowa da ya cutar da rayuwata ta baya, na yafe masa banda mutum ɗaya. Ɗago kanta yi da sauri ya ce, "Waye?" Jan zuciya ta ce, "Papa Tahir shi ne mutumin da ba zan taɓa yafe masa ba. Ya cutar da ni fiye da kowa, ya raba ni da gatana, ya zama silar lalacewar rayuwata, ya cutar da mahaifiyata, ya nakasta mata farin cikinta, ta yaya zan yafe masa?" Numfashi ya sauke ya ja ta suka zauna ya ce, "Watan mu 2 a USA, Abba ya ce ya maka shi ƙara kotu akan abubuwan da suka faru lokacin da aka kai masa sammacin kotu.
Sai ya gudu ya je wani guri ya kama haya. Dama ya rabu da matarsa saboda babu kuɗi, ke ce mai turo masa da kuɗi. Ke kuma kin dawo, shi yasa Deborah ta gudu ta yashe shi tsaf. Ranar da suka ji labarin inda yake aka je domin a kama shi, sai ya haura katanga domin ya gudu. Bai sani ba ashe bayan gidan tsohuwar rijiyar kankare ce, kawai sai ya tsunduma ciki. Ai kuwa filla-filla aka fito da shi daga rijiya, rai ya yi halinsa. Numfashi ta sauke ta ce, to ina su Ibrahim da aka ce ya ɗebe su ya gudu da su? Murmushi ya ce, Ibrahim yana ABU Zaria, Idris kuma ya ce soja yake son zama. Yana can makarantar sojoji. Fatima kuwa ta dawo har ma an sa bikinta da Dr. Shatima. Ita kuwa Aisha ta yi aure a Saudiya. Daga hannu ta ce, alhamdulillah na ji daɗin wannan labarin malam, saura hajiyan da ta kai ni Saudiya. Dariya yi mata ya ce, wato fansa kike so akan kowa, to hukumar yaƙi da safaran mutane ta kama ta. Ita kuwa ƙawarki Aisha, Jabir ne ya aure ta, suna Dubai, amma gobe za su zo. Magajiyar ku kuwa tana nan ƙanjamau ta nakasa ta, tana faman bara tsakanin wannan rumfa da wannan. Sai wa kuma? Murmushi ta yi ta ce, saura kai da ka raba ni da abu mafi daraja a gurin kowace mace. Rungume ta yi yana shafa cikin ta ya ce, ni ma na haifi ‘ya ɗaya babu aure wacce kullum tunanin makomar rayuwarta yake damun zuciyata. Daga haka bai ƙara ba ta damar magana ba, ya ci gaba da romance ɗinta sai da suka samu nutsuwa sannan suka yi wanka, suka yi isha suka kwanta. Washe gari da wuri suka tafi gidan karɓar gaisuwar. Haka dai Tahir ya sanya Habi yawo a hanya har aka yi 7, amma shi jarabarsa ta hana ya barta ta huta. Ga girman ciki da ƙyar take takawa. Shi ma Mahfuz ya dawo da amaryarsa ‘yar izza da ɗagawar tsiya, kowa kallon banza take masa a gidan. Har shi bai tsira daga rashin mutuncinta ba, cikin lokacin nan Saudat sauƙi yana ta samuwa. Abinka da aikin sihiri ana dacewa da magani, shi kenan ƙurajen suka dinga sulalewa, asalin fatarta tana fitowa. Abin mamaki cikin sati ɗayan nan kwata-kwata babu alamar ƙurajen, sai saɓa da fatarta take ko tabo babu. Nan fa hankalin Mahfuz ya koma kanta, babu kunya ya je yana ba ta haƙuri, wai shi wallahi ba yin kansa ba ne. Bai san sanda ya auri Raliya ba, bai san sanda ya tsallake ya bar Saudat ba. Ana bincikawa aka ga ashe kuwa asirin da aka yi ne idan Habi ta kamu da ciwon Tahir ya gudu ya barta, ya yi aure ya faɗa kan Mahfuz. Sannan ita ma Raliya da asirin ta aure shi, aikuwa ranar 7 ɗin da daddare bayan kowa ya watse za ta yi masa hauka, ya haɗa mata dukan da ya ja mata ɓarin cikinta ɗan watanni 3, sannan ya rattaba mata saki 3. Sosai su dad suka yi masa faɗa, shi ko ya ce aikin gama ya gama, saboda haka ta je da abin da ta satar masa. Satinsu 5 da dawa Saudat ta murmure sosai ta ce ita fa ba za ta koma gidan Mahfuz ba. Ƙarshe ma ta gudo gidan Habi ta ɓuya. Shi kuwa Tahir da ta yi ɓera ɓari shi ne mai ƙara ɓoye ta, wa ba za ta koma gurin butulu irin Hafiz ba. Shi kuwa kullum yana hanyar gidan nasu har kuka ya sha yi wa Habi, yana mata magiyar ta ba wa ƙanwarta haƙuri ta dawo rayuwarsa, wallahi bai san yana son ta ba sai da ya auri Raliya. Sosai Habi ta ringa yi mata faɗa, ita kuma sai ta sa mata kuka ta ce, anti, a tarihin soyayya ban taɓa ganin halaccin ƙauna irin taki da yaya Tahir ba. A halin su mama da ba za ki masa amfanin komai ba, ya zauna da ke, ya yarda zai rayu da ke, amma mutumin nan irin cin mutuncin da ya min akan abin da ba ni na ɗora wa kaina ba, idan kika ji sai kin zubar da hawaye. Kuma yanzu saboda lafiyata yake so ya wani dawo da ni ya ce na koma gidansa. Wallahi anti, ko su Abba ba su raba aure na da shi ba, sai na kai shi ƙara ya sake ni. Ana haka Bushira ta haihu. A wannan jigilar haihuwan ne Allah ya ba wa Mahfuz sa'a ya sace Saudat ya gudu da ita, ya ɓoye ta a gidansa neman duniya ya ce shi ma bai sani ba. Sai daga baya ce shi ne ya ɗauke matarsa. Bayan haihuwar Bishira da sati 4, Habi suna kwance a ɗaki da dare ciwon baya ya tashe ta. Ai kuwa ta tashi Tahir da sauri yana ganin halin da take ciki, ya ɗauke ta sai asibiti. Wasa farin girki tun yana ɓoyewa har ya fito ya faɗa wa Sa'adda, ai kuwa tun a daren sai ga su. Habi dai bata haihu ba sai safiya ta haifo yaranta 3 kyawawa, maza biyu mace ɗaya. Wayyo murna gurin Tahir kamar an yi masa bishara da aljanna. Har kusan susu cewa da an zo barka zai tare kai ce uku uku Habibatullah ta haifa mu. Ai kuwa ‘yan uwa da abokan wasa suka samu abin tsokana da sun gan shi za su ce uku Habibatullah ta haifa mu. Sai dai ya yi dariya kawai.
Ranar suna yara suka ci sunan kakanninsu Aliyu da Salahuddin, macen ta ci sunan Girini wato Khadijatul Kubra. Aka sha shagalin suna hatta gidajen TV da jaridu. Ranar zancen da ake yi kenan, matar ɗan gwamna Aliyu Waziru, sannan matar shugaban rukunin kamfanonin TH Fabrics and Counseling, kuma 'ya a gurin shugaban likitocin ƙasar Najeriya, ta haifi yara uku. Yaran da iyayensu sun sha addu'a sosai. Ita Anti Zara ta ga rayuwa, ta yi ladab saboda babu jigon nata mom da Hajiya Umma, ga kuma shagiɗewa da ta yi saboda karairayewar da ta yi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, duk jarabar Tahir sai da ya ƙyale Habi ta koma gida na kwanaki 40. Ai kuwa Abba yana shan zuriya, don a rana sai ya je gurin yaransa da matarsa sau uku, sau huɗu. Haka dai da ƙyar aka rurruma ta yi 40 ɗin. A nufin Adda sai yaran sun ƙara ƙwari, wata 2 ta mayar da Habi. Ai yana jin haka ya saka musu daru don iskanci har da cewa shi tsoron gidan yake ji shi kaɗai. Babu arziki suka bashi matarsa da 'ya'yansa tare da mai rainansu suka tafi. Safina ce kawai ta zauna a gidan saboda ta fi sabawa da kakanninta. Wannan dare an kashe arna iyakar arna, duk wata tsumammiyar sha'awarsa ta kwanaki 40 ɗin nan. Sai da ya sauke ta saboda ta sha gyara ba ga iyayen ba, ba ga kakarsu ba, ba ga ɓangaren mijin nata ba, hatta ya duka Lauri amaryar Dad kuma yaya a gurin Adda uwa ɗaya uba ɗaya. Da mijinta ya rasu kasancewar bata taɓa haihuwa ba, Dad ya auro ta, ita ma gyara matar ɗan nata take kuma ‘'yarta. Ai kuwa watan 'yan uku huɗu sai ga wani ciki, ita dai Habi bata so ba, amma Tahir murna kamar ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Wata 9 ta haifi ɗanta namiji, ranar sunan Muhammad, ranar Saudat ita kuma ta haihu ‘'yarta mace. Kwana 3 tsakani Kubura ta haifi namiji. Habawa, ai kuwa an yi shagali sosai a wannan fam ɗin. Zumunci ya ƙullu, zaman lafiya ya ɗore kamar ba a taɓa samun saɓani ba. Alhaji Tahir da manyan mata. Habi an zama manyan mutane, rayuwa sosai yadda suke so suke yin ta. Habi ana ta karatu, haihuwa ta tsaya ko na ce sun tsayar, yau ga ta har da masters a ɓangaren business administration. Lokacin da ta gama ta fantsama kasuwanci da manyan nerori, ai kuwa ana ganin albarka. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labarin naku mai taken Karuwar Dubai. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai mun sake haɗuwa a sabon labarinmu da ke zuwa a nan gaba. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.